To, yau gashi nan mun dawo location. Me za ku ce ne, jaruman shirin fim ɗin Biba?
Kai, yau fa ba abin da za mu ce, yau aiki za a yi sosai, ina ga ƙarfe 12 za a tashi.
To, ga malamar ku kuma. Ya wannan malamar taku kuma fa?
Ka ai za ta yi mamaki. Wallahi ta san ta shigo.
Malama, ke fa ga wannan student ɗin sai raina ki. Musamman Biba.
Makarantar jarumai Empire.
Ai bari zan yi maganin ta.
Sai ta sha mari, marika.
Wallahi ya kulle shi a police station.
Ki san babanki commissioner police ne, ita kuma babanta governor ne.
Ita malama.
Ita malama babanta governor ne.
Mara maki.
Ki ga ta gana babanta ya sauke commissioner.
Tun yaushe? Tun yaushe?
To ai shi kuma dai menene, wallahi ko yanzu kasuwa ta faɗi, wallahi dan koli ya ci riban ka.
Ki daidai ladabi dai babana ya bashi.
Ba magana.
Ki ladabi dai babana ya bashi.
Za ku ce masu kallo masu jiran shirin fim ɗin Biba?
To, masu kallo dai su ci gaba da haƙuri, muna gab. Kar su damu, su ƙara haƙuri lokaci kaɗan.
Kuma abubuwa da ƙara kyau sosai na musamman.
Wallahi wallahi.
Dan gaskiya za ta fashe, ya kamata a ce mutum ya wannan ƙasa ne.
Ni wallahi hawa kai ka tsaya da Allah, ni ba ma wannan.
A'udhu billahi. Kai malama, cewa ta yi wari fa zaki kike.
Ni wallahi mota nake
Yar kwamishina, kina buƙatar mota?
Wallahi ni mota.
Zan yi ma babana magana, wato Malam El Rufa'i. Ya agaza, ya taimaka, ya ba babanki kuɗa Benz guda uku ne, mamanki ɗaya, ke ɗaya.
To, ita kuma sai ki kira.
Kin ga jan keke na kai.
To, ga wasu duka wannan cikin wannan ɗin, ga Musta kai ɗan sholi, kai baki da yawa da wata na sai haska. To, kun gane wannan? Wannan shine ke yin ɗan sholi a cikin wannan ɗinmu.
Barka da asuba. Da fatan kun tashi lafiya, kun yi na lafiya, kun kwana lafiya, kun shekara lafiya, kun kuma wata lafiya,
In ba su kwana lafiya Ba su kwana lafiya ba.
Kun yi sati lafiya. Babes, Alfa.
Malama ka
Kallon mu dai shirin namu na Biba kenan, kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a tashar namu na Biba.
Sannan kuma ina mai muku albishir cewa akwai kamce na musamman tsakanin na da Chinks.
Na musamman.
Na musamman.
Shi wannan na ga so yake ki kwale wallahi.
Ya ƙyale shi kuma ban taɓa kwarewa ba. Kamun kaɗan.
To, ka ji ko?
Ba za ta gane ba ne. Ka san ai akwai wani salo da ake na kamuwa da soyayya. In ka ga mutum sai ka rinka zagi.
Ga wannan DPO ɗinmu na So Halitta yau ma gashi.
DPO.
DOP. Wannan shine DOP ɗinmu na fim ɗin So Halitta, gashi kuma Abiba yana ta haɗa mana kayan aiki. Me za ka ce ne?
To, ba abin da zan iya cewa sai dai in ce ina gaida masoyanmu. Allah ya ƙara arziki, kuma muna godiya da kuke ba mu.
Da a ce za ka bani dama, ko da a ce na kwana ɗaya ne, domin koya maka yadda ake yin soyayya.
Za ki iya kashe kanki saboda ni?
Zan iya sadaukar da rayuwata in dai akan kai ne, zan iya kashe kaina. Ya Allah, ki daina biye wa gobe. Domin gobe ba kowa ya san ba mutumiyar arziki ba ne.
Ba ki da kunya ne?
Biba, kisan kai kika yi?
Wallahi Ahmad, ba ni na kashe shi ba.
Kar ki manta ke yar kwamishina ce. Ko me kika yi zai iya tsaya miki, amma mu fa in muka ba zai tsaya mana.
Don Allah ku rufa mini asiri, Ahmad.
Duk tsantsin da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka, Biba.